Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana ba ka ciwon kai, tana ja ma aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba. To in har kana so ka mallaki budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka, za ka mallake budurwarka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Laƙani ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar santa kake yi da aure, aurenta za ka yi, amma kuma budurwar taka tana ba ka ciwon kai, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To in har kana so ka mallake ta don ta so ka, don ta ƙaunace ka, don hankalinta ya dawo kanka, don ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, sai wani mutumi wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wani abu na duniya ya zo ya nuna mata so, sai ta karkata kansa, kai kuma take neman rabuwa da kai. To ka yi amfani da wannan sirri, za ka mallake ta, za ta dawo gare ka, za ta rabu da wancan, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi ba, insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yadda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka mallaki budurwarka, to da farko dai za ka je jeji, za ka nemo itace na lalle. Idan ka samo itace na lallen nan, to za ka samo tawada, za ka samu farar takarda tas wanda babu zane a jikinta. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutu, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga an buɗe mimun mimun da haƙuri. To duk abin da ka ga an buɗe nan, to za ka saka sunan budurwar taka ne a ciki, amma ban da sunanka. Za ka saka sunan budurwar taka ne a ciki. To bayan ka saka, za ka naɗe wannan takarda ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka je ka ajiye ta. Idan ka ajiye ta, to shi wannan sirrin ana fara shi ne daga sallar asubahi. Yauwa, ana yin sa ne duk bayan sallar farilla. Mutum da asuba zai yi, da azahar zai yi, da la'asar zai yi, da magariba zai yi, da isha zai yi.
To idan an yi sallar asuban nan, sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. To bayan ka ɗaura a saman carbin nan, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malikun karim." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya mallaka maka ita, Allah ya mallaka maka ita. Allah ya dawo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To haka za ka yi, to kana sai ka yi shi 1111 da asuba, da azahar ma ka yi 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. Kullum haka tsawon kwana 7, duk bayan sallan farilla, amma ba a fashi. In ka yi fashi to aiki ya ɓaci, ka dawo baya. To a rana ta takwas za ka nemo kaji mata, kaji mata guda huɗu manya manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To in dai har ka yi wannan sirri yanda muka faɗa ma, idan ma da budurwar taka ba ta ma son ka ne kwata-kwata, to za ta dawo ta riƙa son ka, ta riƙa ƙaunar ka. Za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka so da ƙauna in sha Allahu ta'ala.